Ba sabon labari ba ne cewar jihar Zamfara na sahun gaba cikin jihohin Najeriya da Allah ya fuwacewa ɗimbin ma'adinai. To sai dai tsawon shekaru an kasa cin gajiyar waɗannan ma'adinai yadda ya kamata saboda matsalar tsaro da kuma rashin baiwa wannan ɓangare kulawar da ta kamace shi daga hukumomin da lamarin ya shafa. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya kai ziyarar gani da ido a wani katafaren kamfanin sarrafa ma'adinai da ke yankin ƙaramar hukumar Anka, ya ce da kyautatuwar lamuran tsaro ba da jimawa ba labari zai canza ta wannan haujin don bunƙasa lamuran samar da kuɗaɗen shiga ga gwamnati.
Wannan abu ne wanda zai kawo mana ci gaba. Za mu ɗauki ma'aikata, za mu samu kuɗaɗe wanda za mu gyara makarantunmu, asibitocinmu, hanyoyi da makamantansu da za a taimaka ma al'umma.
Gwamnan ya dai zagaya a sassa daban-daban na wannan kamfani mallakar wani ɗan yankin kudancin ƙasar nan wanda kuma ke da ƙarfin sarrafa ton 1,000 na ma'adinai a kowace rana. Gwamnan ya ce wannan kamfani shine irin saka jarin da gwamnatin sake faɗi tashin ganin an samu.
Ina tabbatar maku da nan 'yan kwanaki kaɗan wannan wuri za a fara aiki, kuma in ka fara aiki za ku ga irin ci gaban da za mu samu a wannan jiha tamu. Ballantana dai Anka.
Gwamnan ya yi bayanin cewar ci gaba da aiki a wannan kamfani abu ne da ke ƙara nuna cewar ana ci gaba da samun sauƙin matsalar tsaro a jihar nan, yana mai jinjinawa jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki bisa faɗi tashin da suke yi na ganin an samu zaman lafiya mai ɗorewa a wannan jiha.
Muna godiya ga jami'an tsaro dan su suka tashi haikan suka tabbatar da cewa wannan wuri ba ɓata shi ba, kuma ko da yaushe sun sa ido. Kuma yanzu da za mu fara aiki, kun san irin abubuwan da za a kawo, akwai jami'an tsaro, akwai ma'aikata, akwai abubuwa da yawa.
Gwamnan ya kuma yada zango a garin Maru, inda ya yi jawabi ga dandason masu haƙar ma'adinai a gargajiyance, yana mai ba su tabbacin samun agajin gwamnatinsa don su riƙa gudanar da wannan sana'a tasu a zamanance daidai da doka.
Bisa ga irin tsare-tsaren da muke fitowa da su yanzu, za mu tabbatar da dukan ku mun yi maku rijista, mun taimaka muku yadda za a yi wannan mining, yadda kowa zai amfana.
A halin da ake ciki kuwa, Gwamna Dauda Lawal ya umarci kwamishinan muhalli da ma'adinai na jihar Zamfara da ya zauna da masu haƙar ma'adinan a gargajiyance don tsara yadda za a yi musu rijista, wanda hakan zai ba su damar cin gajiyar agajin gwamnati yadda ya kamata. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.